Gonanmu wata ta siyasa. Mai girma mataimakin gwamna, a madadin ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wadda adda kansulola guda 10, wadda adda ADC guda huɗu da sakatarorinsu da kansulolan ADC, muna cikakkar godiyanmu ga mai girma gwamna bisa wasu abubuwa da ya muna kamar haka. Mai girma gwamna, kamar yadda kowa ya sani, al'amarin tsaro, kusan in ce ƙaramar hukumar mulki ta Maru tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da muka ɗanɗana wannan al'amari na tsaro. Shekarun baya, shekara 7, 8, 9, 10 da suka wuce, kun sani, na sani, za a taso a isko gari kan cokan a ƙona, a kashe mutane, a kwashe mutane a cikinsu. Amma zuwan wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kowa ya san mun samu sauƙi ƙwarai da gaske. Mun nemi buƙata ga mai girma gwamna na a samar mana da jami'an tsaro. Duk da ƙarancin da akwai na jami'an tsaro, mai girma gwamna ya saurare mu, an kai mana jami'an tsaro a garin Ɗan Sadau, an kai mana jami'an tsaro a garin 'yan Tashar Sahabi, an kai mana jami'an tsaro a Bini, an kai mana jami'an tsaro a Ɗan Gulbi, an kai mana jami'an tsaro a Ɗan Kurmi, an kai mana jami'an tsaro a Bindin, an kai mana jami'an tsaro a Kwangon Garaci da sauran wurare waɗanda mun manta ban sanar ba, don mi? Don su yi kariya zuwa ga al'ummarmu. Mai girma mataimakin gwamna, a isa mana da gaisuwa mu ga mai girma gwamna. Mu koma ɓangaren lahiya, wadda aka ce uwar jiki. Ƙaramar hukumar mulki ta Maru muna da mazaɓu guda 10. Kowace mazaɓa guda an gina muna asibiti wadda za mu kai mutanenmu idan ba su da lahiya. An kuma gina muna asibiti guda a garin Maru ta mata da ƙananan yara. Ɓangaren lafiya, bayan gyare-gyare wasu asibitota da aka yi, bayan kai magani da aka yi, bayan kai aikin kiwon lafiya da aka yi, bayan biyan ma'aikatan su kansu likitocin, bayan biyan su kansu nasu nasu da sauransu. Mai girma mataimakin gwamna, ai muna godiya ga mai girma gwamna. Mu koma ɓangaren ilimi. Ɓangaren ilimi, mai girma gwamna ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Akwai garuruwa da dama inda aka gina muna makarantu. Wasu wurare an ƙari block guda, wasu an ƙara block biyu. Ita maganar renovation ba ma magana aka yi ba, an yi mana renovation ɗin makarantu da dama gaske. Bayan ɗaukar takalihin ba malaman horo, bayan biyan albashin malaman da aka yi kan kari. Muna da masaniya akwai jihohin da malaman makaranta suna bin bashin albashi sama da wata 5, 6, 7, amma babu wani wanda zai ce ya share wata guda biyu ƙarshen Zamfara ba a biya shi kuɗin shi ba. Mai girma gwamna, muna neman a yi muna godiya ga mai girma gwamna ta wannan fanni. To sai bukatu. Kafin bukatu, mai girma gwamna, muna so a isa mana da gaisuwa da kuma godiya kan abin da ya shahi aikin titin da an kai muna daga Ɗan Marke zuwa Kanoma zuwa Ruwan Ɗoruwa. Mun san wannan aiki yana ga zuciya ta mai girma gwamna. Muna ƙara miƙa ƙoƙon bara mu ga cewa an ƙi da kai godiya ruwa, aikin na Kaduna ƙi da danganewa a cikin garin Kaduna.
Ya ma kulle wancan babban titi da Mayanci. Muna roƙo mai girma gwamna zai bibiyo mu da idon rahama mu ga cewa an gyara wannan aiki. Jiya ba da daɗewa ba, al'amarin tsaro ba wani abu ba ne wanda za a zo a faɗi cikin kasuwa. Kun sani, na sani, lokacin da kake naka shiri, maƙiyinka na can na nashi shiri. Mai girma muƙaddashin gwamna ya kira mu taro da dukkan security actors ɗin cikin jihar ka. Ko mu ɗaya muka san abin da muka tattauna, sai Allah sai kurshi. Sannan an shirya strategies na matakan da za a ɗauka wanda ba ku ta ga baki na yanzu, sai dai waɗannan da ka aikata abin nan su ga jikinsu. Kuma ba da daɗewa ba, insha Allah, al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Maru za mu yi dariya, kuma insha Allah za mu samu sauƙin wannan al'amari na tsaro bisa ga tsari da shirin da an yi na faran waɗannan mutane, in Allah ya yarda. Mai girma mataimakin gwamna, bari mu ɗan koma cikin gonanmu, wata ita ce ta siyasa. Watan 'yan kwana 3, 4, 5 da sun kauce, sai daga mutane sun yi ta kaduwa, ana ta tsugunne tsugunne, ana ta labarai, wai su wane za su yi ta su koma can, su wane za su yi ta su koma can. A'a, to idan su wane sun yi ta sun koma can ko sun koma can, menene naku? Ashe jihar Zamfara akan siyasa babu wa'azin da Allah bai muna ba. Ba wa'azin da Allah bai muna ba. Ko dai ka shiga can ka hita, ka shiga can ka hita, ka leƙa can ka gani, ka leƙa can ka gani. Saboda haka duk abin da an ka kitsa, duk abin da aka yi, muna sane, sane muke. Can cikinsu muna da yara kusa da mu aka gina wancan tahiyar. Ba mai daga yatsa ce ba da mu aka gina ta ba tun 1999, tun muna matasa mu, tun ina ma'ajin matasa na jiha, hannun zo sakataren jam'iyya ta ANPP na jiha, hannun zo sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na jiha. Duk abin da aka kulla da mu aka kulla shi. Kun sani, mun sani, sun sani, mun sani. Saboda haka kada ku tada hankalinku. Maganan mai magana, surutun mai surutu, faɗin mai faɗi, kada ta maku da hankali. Mun ga wa'azi lokacin da muke yi zaɓen Bakura, wasu na cewa ƙarfe 12 ta yawa, jam'iyyar PDP ta kwanta ƙasa a wancan lokacin. Da 12 ta yi, ya labari ya bayar? Sai ga mutane na gudu da kai ƙahonsu. Mun san abin da ya faru a Rimi, mun san abin da ya faru a 'Yan Kwakwaji, mun san abin da ya faru a 'Yan Saboya, mun san abin da ya faru a Bakura, mun san abin da ya faru a Dambo. Babu waɗanda ba mu iya karantawa a nan wurin, duk mun haddace su. To me za ka faɗa muna? Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Abinda muke buƙata gare ku mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Maru shine ku haɗa kanku, mu ƙara haɗa kanmu, mu zama tsinciya guda, tsinciya guda. Wallahi in muka haɗa kanmu ba mai iya keta ko wane ne. Wane ne mun ka baro a cikin Maru yanzu ba wanda ba mutane da shi a Maru? Su wane ne? Babu wanda babu ba ku tarihin shi daga duk wanda muka baro cikin wancan tahiyar. Ba wanda babu ba tarihi ne, babu wanda ba da goya ƙarya ba. In akwai shi ya shiga bidiyo yadda zai magana, ya yi magana ce a'a, da ku mu da su ma ƙarya, ya faɗi shi kamar yadda muka faɗi.
Saki jikinka.
Saboda haka mai girma mataimakin gwamna, muna sanar da kai, ka sanar da mai girma gwamna, ƙaramar hukumar mulki ta Maru ta dodo ce, babu gudu babu ja da baya. Abinda dodo ka so shi ƙaramar hukumar mulki ta Maru tana take so. Jama'a, don Allah kwantar da hankalinku. Wannan iska da ke bugawa na takara, wance ce takarar kansila zai yi, takarar ciyaman zai yi, takarar dan kai, duk ba aje, ku zo mu ga cewa dodo ya kai. Idan dodo ya ci gwamna, kowa ya ci. Saboda haka kada ku raba ƙwaya ku cikin kwanduna daban-daban, ku game ƙwaya ku cikin kwando guda. Mu masu biyayya ne, kuma billahi tallahi ba za mu yi siyasar jayayya ba. Idan mai girma gwamna ce kai dan gulbi masu da naka son kai, zan ce mai sami ina wa a ɗa'ana.
To duk mai faɗa a kaina, to da ya ji na haka aka shi ma sai a aje makamai. To ba ma jayayya, mun samu dodo ido, mun san abin da ya kamata, mun san waɗanda ya kamata a sa, muna gani suna gani. Saboda haka babu abin da zai taɓa da hankali. Mutanen nan 'yan adawa, mu mun fi son ma su game ƙahahunsu, ko su shigo ko su hitar, mu san yadda za mu bugun mutum. Ba wai bugu na sanda ba ko bugu na makami ba, a'a, bugu na ƙuri'a da bugu na magana. Mu rubuta, mu zana, ko mutum ya kasa shahewa. Kai jama'a, muna sanar da ku, tsakaninmu da waɗancan mutanen fa, kalwa ta san inna.
Kamar yadda MC ya ce, da ya sani da ya bari na fara magana, domin baki abin magana kusan ya yi exhausting duk abin da ya kamata a ce a siyasance. Amma dai ni ba jawabi zan yi ba mai tsayi, saƙonni zan isarwa. Mai girma mukaddashin gwamnan jihar Zamfara, mutanen Zurmi wanda muka cewa the good people of Zurmi sun ba ni saƙonni guda uku domin in isar zuwa ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ta hannunka. Na farko shine sun ce in isar da godiyarsu, suna godiya ga mai daraja gwamna bisa ayyuka na ɗimbin alheri da ya shimfiɗa cikin ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Kamar yadda takwarana ya ce, an yi asibitoci, an gyara makarantai da sauran ayyuka daban-daban wanda zan takaita, ba sai na kawo su ɗayan ba ɗayan ba. Godiya ta biyu shine a tarihin siyasar Zurmi, a tarihin siyasar Zamfara, ba mu taɓa samun wakilci ba kamar yadda muka samu ta hannun mai daraja gwamna. A yau idan an ce Maradun, aka ce Gusau, ina za a cewa? Don haka sun ce in isar da godiyarsu bisa wannan karam an kai masu. Allah ya saka mai daraja gwamna da mafificin alheri. Kuma sun ce in gaya ma mai daraja gwamna, su karamar hukumar mulkin Zurmi ba sai ya zo kamfen ba, su mutane ne masu mai da biki. Idan an kai masu kan kare, za su mai da kan ici. Don haka ba wai ruwan ƙuri'u ba, malkan ƙuri'u zai zo zai gani 2023 insha Allah. Mai daraja gwamna, mai daraja mukaddashin gwamna, a ɓangaren siyasa, alhamdulillahi, kai ganau kake ba jiyau ba. Kusan ka fara wani pilot scheme wanda inda ka fara da shi ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Ka zo ka gana ma idonka domin ka karɓi mutane masu muhimmanci wanda sun ka bar waccan tafiya sun ka shigo tafiyan. Alhamdulillahi, ka gani kuma ka shaida. Kuma wa'annan mutane da sun ka biyo da ɗaiɗaiku wanda za su biyo suna nan kuma suna ma mai daraja gwamna fata alheri da lahir mu duka gabaki ɗaya. Allah ya saka masa da alheri. Daga ƙarshe, mai daraja gwamna, sun ce in isar da saƙonsu na matsalar tsaro. Kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki, ba wai jihar Zamfara ɗaya ba, Najeriya gabaki ɗaya. Matsalar tsaro ta zama ruwan dare ko'ina. Sun ce suna yi ma mai daraja gwamna uzuri, sun san ya yi duk abin da ya kamata a ɓangaren tsaro kuma an samu sauƙi kamar yadda takwarana ya ce. Zuwansa ya ɗauki matakai daban-daban wanda ke can da ba a ɗauke su. Ya yi sulhi, an samu sauƙi, sannan an samu matsala da sulhin nan, duk matakan da ya kamata a ɗauka Na jami'an tsaro a kai su wurare daban-daban, domin yana iya tuna wata ran muna meeting da mai daraja gwamna da ya gayyaci jami'an tsaro na Najeriya ga baki ɗaya, ya gabatar da kokensa, wanda bisa wannan koken yasa aka ƙaro mana jami'an tsaro a jihar Zamfara. Kuma kamar da takwarana ya ce, wuraren da duk ya kamata a kai jami'an tsaron nan an kai su, kuma mun samu sauƙi, ko muna fata Allah shi ƙara mana sauƙi. Daga ƙarshe, mai daraja muƙaddashin gwamna sun ce isar da mutan da wannan saƙo na cewa albarkacin wannan wata, albarkacin wannan ibada da muka cikin wannan azumi, suna tawassali da ita, suna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana ingantaccen tsaro a jihar mu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya zama wajibi gare mu wannan rana babba wadda His Excellency kuma Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha, jagora a harkar siyasa ta jihar Zamfara, wanda kuma a koyaushe yaya za a yi ya haɗa kan al'umma don a samu cigaba, a samu fahimta. Yau wannan rana mai daraja gwamna ya haɗa ƙananan hukumomi guda biyu manya a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Kowa ya san Maru Local Government, da zarar an ce Gusau, babu wata local government kuma sai Maru Local Government. Saboda girman Maru Local Government take da ADC guda huɗu. Saboda girman Maru Local Government take da emirate guda biyu. Haka ita ma Zurmi Local Government, saboda girmanta take da emirate guda biyu. To yau waɗannan emirate guda huɗu da ADC guda bakwai ga su yau a wannan gida, gidan jam'iyya, gidan siyasa, gidan jagoran tafiyar jam'iyyar APC kuma mataimakin gwamna, His Excellency Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha, domin a haɗu, haɗa kai kuma a san juna. Jama'a waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu, a madadin jam'iyyar APC ta jiha, muna miƙa mu gare ku, musamman irin goyon baya da kuke ba jagoranmu, ubanmu, jagoran tafiyar APC ta jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Zamfara, Matawallen Maradun kuma Shatiman Sokoto. Da godiya ƙwarai kuma bisa ga jajircewa da kuka yi, kuma na ƙara tabbatar muku da cewa musamman bayanai waɗanda kantomomi suka yi na halin tsaro, kuma mun tabbatar da cewa waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu, tunda aka fito a wani bai isa ya taso ba daga hedikwata ya ce ya zo Gusau, ko kuma ya kawo zo Gusau, ya kawo Gusau haƙura haka. A haka alhamdulillahi, a kamar yadda muka faɗi, tsaro ya samu a wannan jiha. Amma ko da yaushe ana ɗinki, wasu suna walwalewa. Girma gwamna a shirye yake, insha Allah tsaro zai tabbata a wannan jiha insha Allah. A muna godiya gare ku da kuka zo wannan wuri kuka sha ruwa tare da mu. Muna yi muku fatar Allah shi mai da ku gida lafiya, kuma Allah ya samu gama azumi lafiya, kuma mu sallaci sallah karama kuma lafiya. Kun ga irin dai hidima wadda mai girma gwamna ya yi, da yake shehun malami ya yi godiya da abinci da aka kai kowace rumfa a wannan jiha, sannan da kuma kowane masallaci a wannan jiha na Juma'a. Na ƙara godiya ga daraja gwamna Bisa ga wannan ƙoƙari da ya yi da kuma yake cikin ya ko da yaushe. Muna godiya Ubangiji Allah, muna fata Allah shi da ku da lafiya. APC! APC! Ita masu da mai riga ya ɗaga hannu ba. Sai wallahi ban san faɗa ba. APC! Nasara! Nasara! Zamfara! Zamfara! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle!
Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jiya an haɗa giwaye biyu, local government na Bakura da Birnin Magaji. Ashe ban sani ba akwai sauran giwaye a baya. Ga Maru da Zurmi sun haɗu. Kuma wannan shan ruwa ya haɗa abu uku. Na ɗaya, ya haɗa lada domin an haɗa zumunta, an haɗu da Maru da Zurmi, an sha ruwa, an buɗe baki, Allah ya ba mu lada.
Amin. Amin jama'a.
Wannan shan ruwa ya sa an tsakalo ƙoƙari na irin Dr. Bello Matawallen Maradun. Dukkan ƙananan hukumomi guda biyu sun yi bayanan asibitota guda 22 da aka yi ga waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu. Sun yi bayanin babu garin da ba a shiga aka yi makarantun ne ba, azuzuwa da renovation da yin katangu ga dukkan makarantu. An taimaki kiwon lafiya, an taimaki ilimi. Sun yi bayanin irin ɗoki da mai girma gwamna ya bayar na abinci kala-kala. An ba marayu, kowace masarauta maraya 1,800, an ba shi abinci, an ba shi sutura. Haka ma siyasance rununoni 2,460 da wani abu duk an kai abinci ko'ina. Mai girma gwamna, muna godiya gare ku. Jama'a, yaba kyauta ya zama wajibi gare mu, mu hito da an sha ruwa a fara girgiza, a fara casa siyasa.
Gaskiya ne. Dan Maliki ba ba.
Duk wanda ya hito ya ce has, mu ce mai cas.
Gaskiya ne.
Tahiya ce babu gudu, Babu ja da baya.
babu ja da baya.
Tahiya ce ba mu ruwanmu da munahiki a cikin tafiyan nan. In mun ganai za mu ja ƙawa guda gabas, mu ja ƙawa guda yamma, mu ɓarke shi. Tahiya ce wadda babu tsoro. Duk wanda ke da tsoro, Dr. Bello ya ce a ba mu suna ne mu ba mata a jiya. Idan mun fito, dodo na gaba, girma na baya, su algon suna bayan mu. Don haka ina mazaje? Kun yi kwana? Zamfara tawa ce? Sai Allah ya taimake mu.